Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 10. Ba damuwa Alhaji Yusuf, Amina ‘yar mu ce kuma bokon nan gadon gidanmu ne. Ta zo gidan boko tunda ba ‘ya'yanmu maza ba, hatta matansu cikin yarinya ma ba ta ilimi ba sai ta kammala masters ɗinta muke mata aure. Wannan ɗin ma saboda rayuwar Samir ɗin. Alhaji, ba sai mun ɓoye maka komai ba, ka san yadda aka yi ta fama da 'ya'yan nan su yi aure suka ƙi kamar abin saka hannu. Sai yanzu aka waye gari Samir ya ce ya fidda abin alfaharinmu, ‘yar mu Amina ya zaɓa. Kaga ai ba mu da fargaba, za mu yi tuwo na maina tunda ka san asalin Samir kuma ka san halayen shi da addinin shi daidai gwargwado. Sannan za ku iya zuwa ku ƙara bincikar halayen shi. Gaskiya Muhammad, wannan haka yake, ba mu da damuwa in dai Amina ce, mun aminta da neman aurenta mun baku, in ya so daga baya ta yi da neman iliminta. Allah ya tabbatar da alkhairi. Cewar Baba Hassan kenan. Dole Baba ya yi shiru domin kuwa kanshi ya kulle, tabbas shi dai ba haka ya so ba, amma ta Allah shine ya san daidai kuma ya san komai yana faruwa bisa ƙudurar Ubangiji. Haka suka ci abinci sannan aka yi masa izini akan idan na dawo hutu Samir ya zo ya gani sai mu sasanta kanmu. Da haka suka koma gida. Tunda suka zo, duk da mama ta ji duk abin da ya faru, ni ma da na dawo na ji tana gaya ma yayarta abin da ke faruwa. Hakan bai sa bakin su ya haɗu da na baba ba akan magana, domin manta komai ya aje komai kamar ba abin da ke shirin faruwa. Nan dole ita ma ta sa ido, haka yayi ta rayuwar shi cikin aminci ba tare da ya bari neman aure na ya ɗaga mashi hankali ba. Amina. Wasa-wasa lamura sun miƙa har mun fara shirin zana exam, wanda daga ita mun gama terminal exam sai dai mu yi shirin yin NECO da WAEC. Wannan karan ban wani mai da himma ba saboda da yawan SS3 suna ganin jarabawar ba na amfani ke gare ta ba. Haka kowa mai da hankalin shi akan SSCE da zamu fara. Da mun dawo hutu zamu fara extension. Haka kuwa aka yi har muka gama terminal exam ɗinmu, aka mana hutu, kowa ya koma gida cikin aminci. Ko da na dawo gida ba wani sauyi da na gani wajen mahaifina, asali ma ya karrama ni har abin ya fara bani mamaki. Sai ji yake da ni kamar zai maida ni ciki. Haka ya ta yi mani ɗawainiya duk inda nake son zuwa na daga dangi ya bar ni in je ni da Husna. Wasa wasa har mun yi sati 2. A ranar da safe na iske shi. Ya gama waya yana zaune falo, na duka na gaida shi. Amsawa ya, "Mama na, an fito, ya kwanan gida? Ina fatan ba abin da ke damun ki." "Eh baba, alhamdulillah, je kiki kalaci." "To baba." Haka na miƙe har na juya zan tafi kicin yanzu bo kalaci na ji ya ce zo. Zuwa ne na duka, ce min yayi, "Kina gama ki shirya domin kuwa za ki yi baƙo." Daram daram haka na ji sautin ƙirjina har na kasa ɓoye tsoro na, kamar ya zan yi baƙo ni ko dai ya manta ba ni ba. Ganin hakan ya sa ya ce, "Ke mana, in kin gama ki shirya za ki yi baƙo yayanki daga Kaduna." Nan da nan jikina ya hau ɓari, na sa ya Taufik ne. Me hakan ke nufi? Menene manufar ya Taufik a kaina? Ni da tun bistin da ya zo mani ban lamunta da yanayin shi ba. Ganin na kasa tashi ya sa ya ce, "Mama na, ki tashi mana." "Baba, me ya Taufik zai zo ya yi wajena?" Ban san sanda na jefa mashi wannan tambayar ba. Shi ma na ga mamakin shi a kaina. Ya ce, "Samir ne zai zo neman auren ki. Sai ku fahimci juna, za ki iya tafiya." Ban san sanda hawaye suka shigo mani ba. Na ce, "Baba, ban san da ya isa, tashi ki bani waje. Dingan ki hasala ne, abin da kika shuka kenan da kika je Kaduna, soyayya ko bayan ni na hana ki kula samari. Dan haka yau zaki bako, sauran in ya zo ki mashi sakarci. Tunda aka kika zaba, ni kuma zan aurar da ke Amina." A razana na dago na kalli baba, muddin ya kira ni da sunana tabbas na bakanta mashi rai. Ina jin haka na miƙe da gudu na faɗa ɗakin mu. Na duƙe na saki marayan kuka, ina jin kamar zuciyata za ta bar ƙirjina dan zafi. Hawaye suka ci gaba da sintiri bisa fuskata. Ba kaɗan na razana da jin zancen baba ba, saboda ni kaina ban shirya zuwan wannan ranar ba. Karatu shine burina, musamman na je Kaduna na ga yadda 'yan uwana suke boko bil haƙƙi da gaskiya. Kukan na ci gaba da yi a hankali, raina ba daɗi sam. Maganar zuci na fara kamar wata zautatta. Me yasa ya Samir zai min haka? Wannan wani irin son kai ne? Su sun yi karatun su shine ne za su zo su katse nawa? Wannan ai zalunci ne. Wani kukan na sake saki mai sosa zuciya. Na fi ƙarfin minti 20 ko yunwar da ke ciki na ma na neme ta na rasa. Ji ne an taɓa bayana. Mama ce ta zauna gefe na, tashi ne ina kallon ta, amma ƙwalla na zuba a ido na. Ki yi haƙuri Amina, ki sa a ranki komai ya same ki ƙaddarar ki ce. Tun a san za a halicce ki, za a halarci duniya da abin da ke cikinta. Allah ya sa alƙalami ya rubuta hakan. Da haka ki daina damun kanki, mu nemi zaɓin Allah kuma karatu inda rabo zaki karatun gaba da sakandare. Kukan ki shi zai ƙara karya mana zuciyata. Rungumota ne ko magana na kasa banda aikin ƙwallon da nake yi. Da ƙyar na furta kalmar, "Mama, kenan ina ƙanƙanuwa ta za a yi min aure Wallahi ban taɓa maganar soyayya da ya Samir ba, ki yarda da ni. Bubbuga bayana ta dinga ita ce, na fahimce ki 'yata, ki bi komai a sannu, insha Allah ba abin da zaki gani sai alkhairi. Ki sa a ranki haka Allah ya so, kin ji? Gina mata kaina kawai na iya yi, da haka ta samu na shiga wanka. Ina fitowa ta fidda mana doguwar rigar after dress. Mai kawai na shafa, na sa dogon wando da t-shirt, sannan na ɗaura rigar after dress ɗin da ta ɗauko man da kallabin after dress ita na yafa a kaina. Komawa na yi kamar mara lafiya, na zauna sallamar su. Sallamar su Husna ce ta yanke mana tunanina. Kallanta ne ta sakar mana murmushi. Ƙawata, wannan madarar kyau har haka? Ina zuwa? Mai da kaina na ƙasa, wasu ƙwalla suka fara santiri bisa kuncina. Da sauri ta riƙo ni ta ce, lafiyar ki Amina, me ke faruwa? Miƙewa kawai na shige ɗakin. Ta maye mana baya tana tambaya ta. Ki yi magana mana, me ke faruwa? Ya Samir. Kukan da ya ci ƙarfi na yasa na kasa ida maganar da ta zo bakina. Me ya Samir ɗin ya yi miki? Magana, ki magana mana Minal. Ca kuka na tsaya sakamakon sunan da ta kira ni da shi. Take kaina ya kulle na wucin gadi na ce, zai zo neman auren aure na Husna. Ai da sauri ta miƙe tana dafe ƙirji. A razane ko magana ta kasa, sai dai bi na da idanu da ta tana mamakin wanda ta kasa ɓoye haka. Za ta yi magana na ji baba na ƙwalla mana kira. Goge ƙwallon ne na amsa, ina zuwa na duka na ce, gani baba, yanzu zai ƙaraso, ya shigo gari, don haka ban ce ki ce yi ma mutane kuka ba. Kina ji na? Eh, na ji. Kamar marar lakka na koma ɗaki ina ƙwalla. Toilet na faɗa na wanke fuskata. Na dawo na zauna na ce, ya iso Husna. Sai a lokacin ta ce, ki yi haƙuri ƙawata. Kar ki ɗaga hankalinki, daga baya mun nemi mafitar wannan lamarin, kin ji? Shikenan, Allah ya kyauta. Da haka na koma ma na zauna. Miƙo min lipstick ta irin mai ƙyalƙyalin nan. An sa na ɗan shafa shi, sai kawai kwali da ta matsa mani na saka. Ban fi minti 10 da gama shafawa ba muka ji sallamar su. Ahmad ne masu iso zuwa falon baba. Tabbas na razana, iya razana. Wai yau ni Amina ne ce zan je wajen saurayi da sunan zance? Saurayin ma ya Samir? Anya ƙwaƙwalwata za ta iya ɗauka? Me ke neman faruwa da ni? Anya ba ni babu sabuwar rayuwa ba ne zan buɗe ba? Kamo hannuna na ji an yi, a razane na kalli mama wadda fuska take kwance da murmushi, sai dai tabbas na ƙarfin hali ne take yi. Goge min ƙwallon da suka yi nasarar sako mana a fuska ta yi ta ce, babanki ya ce ki je, Samir na jiran ki. Na iya fartawa. Husna ce ta fesa min turare a jikina, da ƙyar ta kama hannuna miƙa muka fito tsakar gida. Zuwa sitting ɗin baba, sai dai ni kaɗai na san halin da na tsinci kaina. Sallama ɗauke a bakina Husna muka shiga. Gabana na ta faɗuwa pat pat pat. Baki ɗaya na gama tsarguwa, musamman da na ji idanuwan kaina na san kallo na suke yi. Har na ƙarasa Asma'u ta zaunar da ni kujera da ke facing ɗin ya Samir. Ita ma zama ta daga gefe na, gaida su ta tunda na ta ce, sannun ku da zuwa, ya hanya? Hakan ya tabbatar min da cewa ba shi kaɗai ba ne ba. Ni ma ɗago kaina na aika muka idanu huɗu muka da na ya Samir. Sai na samu kaina da kasa daina kallon shi. Fuskar shi ɗauke da smile. Mai da kallo na ga abokin tafiyar tashi na gaida shi, ya amsa fuskar shi fal da annuri. Daga nan ban kuma cewa komai ba. Husna ita ke magana da abokin nashi wanda na ji ya kira da Bashir. Haka suka yi ta fira, daga bisani suka ce za su fita domin su bar mu yi magana. Ji ne kamar in riƙe Husna, amma na daure kamar ban jin wani shock a jikina. Akam suna fita ya dawo kusa da kujera ta ya zauna ya ce, haba 'yan mata na, ko baki ji daɗin ganin yayan naki ba ne? Girgiza kaina ne na ce, a'a. To ki yi min murmushi mana, ko ba kya lafiya? A'a. Na sake bashi amsa, still ban yi murmushin ba. Me ke damun ki? Ya Samir, dan Allah ka ce ka fasa aure na, na roƙe ka, ka kai yaya nan ne kuma ban shirin aure yanzu ba, sai na gama karatu. Na yi da magana ina haɗe hannayena a siffar roƙo. Shiru yana kallo na, amma da ka gan shi ka san ya shiga damuwa mai yawan gaske, dan har ya kasa ɓoye hakan a fuskar shi. Dan da na idanun shi suka kaɗa ya ce, Amina. Ɗago jajayen idanuwa na yi na kalle shi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da fesar da numfashi ya ce, ki yi haƙuri, ba wai ina son auren ki ba ne dan na cutar da ke, a'a ko ɗaya. Ina neman ki da alkhairi, ba zan taɓa cutar da ke ba. Sannan maganar karatu, zan bar ki ki karatu a duk inda kike so. Alƙawali ne Amina, dan Allah ki taimaka ki aminta da ni. Yayi da maganar a ni kam na kasa ce mashi komai, dan tunanina da ilimina, ko in ce da wayauna a lokacin, bai kai girman da zan yi amfani da hikima wajen na ganin na yakici ya Samir ya daina ikirarin yana so na har yake burin aure na ba. Ci gaba da cewa, Amina, wallahi ke ce wadda na aminta da ita, na yaba da ɗabi'unta. Ina son ki Amina.
Wani irin ansawa na ji kunne na na yi, ƙwaƙwalwa ta ce min zafi, na rasa gane shin a zahiri nake ko kuwa mafarki ne, kuma da gaske ne a gidan mahaifina kuma falon ake furta mani kalmar so, bayan na san daga ni har baba ba mu da burin da ya wuce in yi karatu, musamman ni da ke son in karanta medicine. Girgiza kaina ne na ce, ka yi haƙuri ya Samir, don Allah ka bar ni dai ban son ka. Kuka na sake sosai, ni a dole ban san ya Samir, ban ɗauki furta kalmar ƙi ga masoyi yana da illa ba a ganina. Ra'ayina ne na gaya ma ya Samir. Jinjina kai yana mamakin ni koko a jikina. Miƙewa ya ce, to ‘'yan matana, ki daina kuka kin ji, zan bari ki gama karatunki, kin ji, kina son haka ko? Da sauri na ce, iya Samir, ina son karatu. Murmushi ya yi mani ya ce, good girl, daina kuka kin ji, za ki yi karatu. Ai kam na share nawa hawayen har da murmushi na akan fuskata. Shi ma murmushin ya mani ya aje mani wata leda ya ce, ga tsaraba ya mani. Murmushi na ce, na gode. Da haka ya fita ya je wajen baba suka ƙara gaisawa. Ya mama sallama suka tafi, shi da abokin shi Bashir. Suna fita na ɗakin mu ni da Husna muka doshi wani labarin, don ko maganar ban san ai mani, tunda dai ya ce zai bari in gama har digiri ɗina, ai ban da matsala. Dama burina kenan, kuma ya ce zai bari in gama karatu. Gaskiya kam ƙuruciya dangin hauka, don har ga Allah na yi tunanin Yasmin haka yake nufi. Ashe ƙuruciya ta sa ban gane manufar shi ba. Haka muka yi ta jin daɗi ni da Asma'u. Zainab ƙanwata ta shigo hannunta riƙe da leda ta miƙo min. Yaya kin manta ledar ki a falon baba? Cewa na yi ta kai ma mama, kafin in gama maganar ma sai ga mama ta shigo an san ledar ta. Aka buɗe, kayan cosmetic ne da kuɗi a ciki, akalla sun kai 20,000. Mamaki fal a ran mama, hakan ya sa ta kai ma baba. Cewa ya a samu waje ta aje su, haka kuwa aka yi. Bayan kwana 2 da tafiyar ya Samir, muna zaune tsakar gidanmu har ma na saki raina. Hankali na kwance, baba ya shigo yana waya, amsar da muka ji yana baidawa shi ya maida hankalinmu gare shi. Musamman ni da na gama kama kaina. Ya Maryam, ki jira ki ji ta ya za a yi iyayen yaran nan su zo da kansu neman alfarma mu ƙi masu. Ai ko dan ke mun ba su wannan damar. Ban san dai abin da ta ce mashi ba, na ji ya kuma cewa ban da wani labari akan Taufik, amma ta ya zan ƙi ɗana in so wani, ba ta yiwuwa. Amma kin san halina, ba ni ƙaramar magana, don haka ki bar wannan zancen. Shi Hussein ɗin ya zo cikin 'ya'yan dangi ya zaɓi wata mana. Shiru ya kuma yi da alama mam ke magana, duk da muna jin sautin fitar maganar ta, sai dai ba lallai ba ne ka ji me take cewa, sai dai yadda ta ida maganar a zafafe, hakan yasa na ji kalmomin ƙarshe da ta farta. Don haka wallahi babu yanda za a yi Taufik na son Amina amma ka ba Samir, don haka na kashe wannan maganar, na dai gaya maka. Ɗaya ta tsinke wayarta da kallo baba ya bi wayar hannun shi, sannan ya jefo mana wani irin kallo wanda ya sa 'yan ciki na haɗewa baki ɗaya. Miƙewa ne a darare zan shiga ciki, ya ce, ke zo nan. Kamar in saki fitsari haka na ji ba yanda na iya. Na iso dukawa na gaban shi ya ce, dama na cewar da kika yi sai kin je hutu Kaduna, ashe dan ki haɗa gurmi kika je. Yanzu Samir na son ki, ga Taufik shi ma son keke. Kin haɗa fitina tsakanin 'yan uwa, kin san abin da hakan ke nufi kuwa? Kat kat haka na jikina ya hau kyarma dan ban iya shiga bala'i ba. Har haƙorana na haɗewa, take zazzaɓi ya rufe ni. Ba wai tambayar da baba ke mani bace ta saka na ruɗu ba. Jin wai ya Taufik yana sona, mutumin da ko ƙwaƙwaran motsi ba na iya yi a gaban shi. Idan ta ya zan fara soyayya da ya Taufik? Baki ji na ko sai na saba maki? Hakan yasa na dawo a kiɗime na fara kuka na ce, wallahi baba, dukkan su ban so kowa ba. Kai ka yarda da ni ban ƙarya kike yi. Da Samir ɗin ya zo da yake kina son shi ba har kayansa kika karɓa ba, to ki sa a ranki ni Yusuf ban maki tarbiyyar banza ba, kuma don haka magana ɗaya nake ba ja da baya, sai kin auri Samir ko kin ki ko kin so. Haba baban Zainab, ka bi komai a sannu mana. Allah ba za ta yi soyayya da su ba. Na fi zargin kawai dai su ke son ta. Na saka bakin ki Khadija, Allah ya baka haƙuri. Ke kuma ki saka a ranki na gama magana, kuma aure ko gobe suka zo aurar da ke zan yi tunda aka kika zaɓa. Ita kuma Umman Aisha da ke maganar Taufik, ainihin iyayensu Samir suka yi mana magana, da haka ta yi haƙuri, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Magana ɗaya ita ce girma, ba zan sauya wannan alƙawalin ba, sai dai in Allah bai ba, wannan kuma haka ya so. Yana gama faɗar haka ya ɗakin shi, ni kan bisa siminti na kwanta, zazzaɓi ringis ya buge ni. Mama ta kama ita da Ahmad, na koma ɗaki ina ƙwalla, na rasa inda zan saka kaina a rayuwa. Tun ina ƙanƙanuwa ta tension zai haye mani ba tare da na shirya ba. Da haka wahalallen bacci ya gaba da ni.
Sarki Muktar. Na tara ku baki ɗayanku don in ƙara jaddada muku hukunci na a gaban kowa, da haka ku bani aron tunaninku. Samir, Taufik, Hajiya Mufida, Hajiya Maryam duk suka arsa da na'am. Abin da yasa na ware sunayenku wannan zaman akan ku ne yafi ƙarfi na. Domin ban da matsala da Tarik, haka ma Firdausi. Ina son in gaya muku kamar yadda dangina suka je suka nema wa Samir auren Amina, ko in ce neman izinin ganawa da yarinya, to ya je har ya dawo kuma sun sasanta a bisa sharaɗin cewa zai bar ta ta yi karatu, wanda ko da ba su nema ba, ni na san darajar karatu kuma zan bar ta ta nemi ilimi, kuma ko nawa ne zan kashe don in inganta iliminta. Tunda Taufik ya ji an ce wai sun sasanta tsakanin Minal da Samir, zuciyar shi ta fara duka da sauri da sauri, wani kunci da kishi ya cakar mashi ƙahon zuciya. Ci gaba da cewa don haka kai Taufik ka haƙura ka bar ma ɗan uwanka tunda ya riga ka furtawa, kai zurfin ciki ya cuce ka. Sannan ban san ƙananan maganganu daga ɓangaren ku, musamman ku iyayensu mata, fatan kun fahimce ni. Da sauri mami ta ce, iya Alhaji, Allah ya sa albarka. Shi ma Taufik Allah ya bashi wadda ta fi ta alkhairi. Amin, cewar Abba. Shi ko Taufik ya gaza magana, idanun shi sun kaɗa sun yi jajar har sai da jijiyo kanshi suka miƙe. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin.